Bash da Kebi abokai ne na ƙwarai, sukan sanya kaya iri ɗaya su tafi kasuwa tare, kai sana'ar su ma a kasuwa iri ɗaya suke. Kullum a kasuwa Bash na cikin walwala da kuzari ba gajiyawa. Shi ko Kebi kullum cikin rashin walwala da kasala. Shi kuzari ba wai kawai abin da mutum yake iya yi ke tabbatar da shi ba. A kwana a tashi kasuwancin Bash na ci gaba da bunƙasa yayin da na Kebi ke ta komawa baya.
Wow! Zaɓi na kenan. Cika ji.
Yanzu kam na gano sirrinka. Ashe sirrinka shine Indomie mai ɗanɗanon kaza? Shi yasa ko da yaushe kake cikin kuzari da fara'a da jin daɗi.
Haka ne abokina. Indomie tana ba wa jiki abin da yake so, nutsuwa, inganci da kuma ɗanɗano mai daɗi daga yara har zuwa manya.
Indomie, ingantaccen abinci domin nasara.
Ashe dai namu ba.
Ƙawata, na gode sosai. Sai mun yi waya. Ki gaida gida. Sauka lafiya, na gode sosai.
Ɗanɗano na girki yayi armashi sai da.
Ki gaida gida. Yaushe za ta ƙara zuwa gidan nan dan Allah?
Ban gane yaushe za ta ƙara zuwa ba.
Kin ga kake fasara ni. Tunda nake da ke ne ban taɓa cin girki mai daɗin na yau ba a gidan nan. Shi isa na tabbatar da cewa zaƙin hannun a hannun wannan baƙon ne, shi isa nake fatan ta ƙara zuwa don ci girki mai daɗi.
Kaga kwantar da hankalinka. Ba daga hannunta bane. Kaga tsarabar da ta kama. Dahir Curry.
Mai inganci sannan.
Shi yasa man naji girki ya canja. Madalla da wannan baƙuwa da ta kawo mana kyautar Dahir Spices, wato Dahir Curry da Dahir Thyme, duniyar ɗanɗano. Alhamdulillah ala zalika, sai mu shiga kicin.
Dahir Spice. Kantin su bane. Amarya dan
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m buru kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Lubrication API. Waye zai iya gaya mun API da ya fi kowanne daraja duniya kuma kowa ya raja a kansa? Ke?
SN.
Kaifa?
SN.
Ke?
SN. CI4.
Kaifa?
SN sir.
Kaifa?
SN plus.
Kai malam, kaifa?
Lubricant.
Dole in miki ɗura ko za ki yi tumbuɗi.
Wai ke dan Allah me haka?
Ya kake ƙoƙarin saka baƙin mai na injin diesel a mota mai injin fetur?
API da ya fara da S na injin fetur ne, API da ya fara da C na injin diesel ne.
API SN, SN Plus, SM, SL na injin fetur ne, API CF, CH, CI, CK4 na injin diesel ne.
Ai in ka bar ni tumfaya mata zan ko za ta yi tumbuɗi.
Ammasco na da nau'in kowane baƙin mai mai ɗauke da API daidai da injinan ku.
Hadimi! Hey! Hadimi! Hey! Hadimi! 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 Hadimi!
Yardajje, amintacce, jajirtacce, ingantacce, hadimi, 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 hadimi. Sama wani ya zama goshin wahala ne, ka so a soka wannan ya kore yau da rana. In ba a san ka kar ka so, soyayya sai da iso. Abu komai a hankali, ai shanin da nazari. Hadimi, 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 hadimi. Lamarin ɗaukar fansa, a yi tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta takosa. Abu komai a hankali, ai komai da nazari, hadimi sai ka yi haƙuri, wata ran za ka samu dama. Hadimi, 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 hadimi.
Ya kamata ka zo ka taya ni murna da kuma farin cikin halin da na samu kaina a ciki a yau.
Shit!
Na tsaya ka tsaya kana ta gyare-gyaren hula. An gaya maka kwana za mu yi a gida? Wallahi ina tausaya miki, ina mai yi miki jaje. Ranar da aka ce Husna an aura mata Ashiru sun tafi sun bar gidan nan, haka zaki ta rayuwa a cikin gidan nan kamar kadangarwa a cikin wannan ɓarkeken kangon. Kin zama abin tausayi wallahi.
Wallahi ya rake ni ma abin da nake ta tunani kenan. Amma na san Alhaji ba zai ki ba. Idan aka yi auren sai a gyara musu ɓangare ɗaya na nan gidan sai su zauna.
Hajiya kenan. Ai ko biki faɗa ba, nan gidansu ne. Ko yau Alhaji ya faɗi ya mutu, Ashir kin san yana da gado. Amma ni ma uwa ce, ina so in ga ɗana a kusa da ni domin in ringa jin ƙamshinsa. Ba zai ki ce a ɗauko shi a kawo shi nan ba, wallahi ba zai yi ba.
Haba ya Rakiya, me laifin haka? Na ga fa Hashirin nan shi ma ɗan gida ne, dan an yi haka ai babu laifi ko?
Hajiya kenan. Ki gode wa Allah da wacce mai laifin take a cikin gidan nan. Duk rintsi kin san dai tana raye, amma baki da ikon da zaki ganta domin doka bata baki dama ba. Allah sarki.
Husna! Husna!
Kaga yarinya. Saboda tsabar rashin mutunci sai ka ce biki san mu ba, ki zo ki wuce mutane kina tsaye kina kallon mu.
Kaga, me kai mata? Tambayanka nake, me kai mata?
Me zai mata? Kin manta rashin tarbiyya irin na Husna? Ai kin san halin yarki. Kin san dai halin Husna da rashin mutunci, ba ta da girmama na gaba. Kina kallo fa ta zo ta wuce ta gaba na kamar bata san da kowa a gurin nan ba, kamar za ta tankaɗe ni. Wace irin rayuwa ce wannan? Haba jama'a, yarinya ta ɗauki girman kanta ɗora kanta ta dinga jin kanta kamar ita wata sarauniya ce, ita ba 'yar kowan kowa ba.
Kin ga Usna!
Husna! Husna!
Magana ta gaskiya ne. Jiya akwai wani abu da ya faru a can, akwai inda ya kai ta, akwai wani abu da suka yi wanda ba daidai ba. Har kawai ba ta zo ta wuce tana wani abu ba. Me kai mata?
Ni ba abin da na mata.
Me kai mata?
Kai, saka shi, saka shi. Ka sake shi nace. Ba za ka shike shi ba.
Wai sai ki hana wai ai mata ai wa mutum faɗa ya gashi yarinyar nan alamun cewa bata mata dai. Ya gaya min abin da ya mata, in ya gaya min ni na san da zan je in shawo kan kayata. Ni na san yadda zan shawo kanta, amma in bai gaya min ba ya zan yi?
To ba ga can ta wuce ba, sai ka je ka ji da bakin ka aikace in wani abin na mata sai ka same ta ka tambaye ta, amma ka zo ni kana shaƙe ni, me zan mata?
Me ya faru?
Waya take da ƙawarta fa, shine wata gaskiyar da bata son ta bayyana mata, shine kaga ta zo tana wannan abin.
To ka ji ko ka zo kana tuhuma dan uwanka kana me mata, me zai mata? To yanzu dan Allah ta ya za a shawo kan wannan tutsin yarinyar? Tafa sake wai an ba mai kaza kai. Kun san me nake so da ku? Mu tafi gida, idan mun je can ma ƙarasa magana a zaune. Zo mu tafi.
Kina yawan
Ku zo mu tafi gida. Ku zo mu tafi gida. Shashashu marasa hankali kuma da tarbiyyar waɗannan yaran ne.
Yana kana dariya.
Ba dariya nake ba, yaƙe nake yi. Wato waɗannan mutanen ba wawaye ba ne kamar yadda ake tsammani. Sai dai kawai abin burgewar shine shi ma hadimi ba wawa ba ne. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa sai na ci wasana akan waɗannan mutanen, ko suna so ko ba sa so. Zan ci wasana tun daga takun farko har zuwa ƙarshe.
Ina fatan haka. To amma akwai buƙatar ka sake salo.
Hadimi.
Domin kai matuƙar samun nasara da Alhaji Alfa har ya ja ka jikinsa. To amma fa yanzu ga mutum biyu sun shigo cikin faɗa. Kaga kenan ya zama dole su fara bin diddigin ka.
Ai idan junansu sammako, ni a tafa na kwana. Kuma ka sani dukkanin wanda ya riga ka kwana ai ya riga ka tashi. Ni da su mu zuba mu gani.
Hadimi, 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 hadimi.
Ka duba fa ka gani tsawon rayuwata a cikin kunci na rayu, yau ɗaya tak na buƙaci in samu nishaɗi, amma cikin seconds sun katse min nishaɗi na. Ta yaya zan bar zuciyoyin waɗannan mutanen su zauna lafiya? Ba zan taɓa barin su samu sukuni ba in dai har yanzu ba za su bar ni ma in ji daɗin rayuwata.
Haba Usna, wannan wani irin shirme ne? Ko ma me aka miki ai bai kamata ki yi haka ba. Muna tare da yara ke fa, kika zo kika wuce, ko sallama biki ba, ballantana ki gaishe ta. Husna, kin san wannan abin da kika yi me zai haifar?
Babu abin da haka zai haifar da ya wuce yadda nake a wajensu. Umma, ba fa a canza wa tuwo suna.
Ke Husna, ke yarinya ce, domin yanzu da da akwai bambanci. Yanzu fa da kika gamu maganan aurenki muke yi da Hashiru. Kin ga kuma ai tana gab da zama surukarki.
Ai ko wallahi in dai dan wannan ne ba zan taɓa in canza halina ba. Akan wannan auren da ake shirin tilasta ni?
Husna, wace irin magana kike yin haka? Kamar wacce aka saka miki kalma a bakinki.
Babu wanda ya saka min magana a harshe na Umma, wallahi wannan kalma ta ce.
Amma Husna, me yasa biki taɓa faɗa ba sai da aski ya zo gaban goshi?
Ta yanzu Umma ni ai gashi na riga na faɗa.
Wato ina so in gaya maka, matuƙar kana tausaya wa soyayyarka da Husna, to tabbas wannan aikin naka ya zo ƙarshe ba tare da ka cimma nasara ba.
Ka daina wannan maganar. Na gaya maka ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, babu soyayya tsakanina da Husna. Soyayya ta ɓangare ɗaya ce kawai.
Dan Allah Husna, ki rufa mana asiri. Idan da wanda kike so ba Hashiru ba, ki faɗa mana tun da wuri. Dan Allah Husna, kai ki maimaita abin da ‘yar uwarki ta aikata. Ina tabbatar miki idan har haka ta faru, to ba Alhaji ne kaɗai zai kwanta rashin lafiya ba. Har da ni da kike gani na mahaifiyarki.
Allah ya kiyaye. Umma ai da na yi abin da Asma'u ta yi wallahi tallahi gara in mutu. Ni fa gaba ɗaya Umma auren ne ba ma na so, kwata-kwata ba na so.
To.
Asma'u ai ba abu guda ɗaya ta yi ba.
Kin ga dakata. Ya isa haka Husna. Ina gargaɗinki akan karo na ƙarshe. Ki kiyaye haka a nan gaba. Na san yara ke za ta dawo. Ki ba ta haƙuri. Aba Husna, idan wannan auren bai tabbata ba, me kike ganin mutane za su kalli siffan gidan nan da kuma mutuncin Alhaji?
Mutunci?
Sama da shekaru 5 nake baka shawara akan yarinyar nan, amma duk da haka bata daina son ka ba.
Babu wani abu da ban aiwatar ba, amma kullum sai ƙara bayyana da soyayya da take yi. Ban san ko me zan yi ba. Ban san abin da zan yi ba akan haka.
To ya kamata dai ka sani cewa yanzu ya kamata mu tunkari hari na gaba, ba magana soyayya ba.
So na riga na gaya maka a ɓangare guda ne.
Waye?
Soyayya.
Soyayya? To ai sai ka je ka ta yi.
Ya kamata in zuba maka abinci ka ci kafin.
Lamarin abincin nan ki bar shi tukunna, kin gane?
Habu dai ya ce ba yunwa yake ji ba, amma bari mu jira mu ga abin da zai faru.
Sannu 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 sannu.
Wallahi alhamdulillah.
To tun da kin zo za mu shiga kawai mu dafa musu abu mai daɗi kafin su sume mana.
Shikenan.
Yayin da mata suka shiga kicin, ko shakka babu wani abu mai daɗi zai biyo baya.
Ya kika ji?
Mai cewa ƙoshe yake, me zai yi?
Ina jin Nabila, ya kamata ki zo gurin Aisha ki ɗauki kwas ɗin girki. Shi fa da kike gani taliya taliya ce, bambancin kawai yadda ake sarrafa shi ne.
Ka tsaya. Taliya ba taliya ba ce. Indomie daban take da sauran noodles.
Indomie ta asali akwai sauƙin dafuwa, ga daɗi a baki, ga faranta zuciyar iyali.
Indomie noodles shine sirrin farin cikin gidanmu.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama, saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Zuri Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Zuri Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni ma in jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
To ki gaida gida. To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare. Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kiyaye hanya. Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijin ke ke burge ni. Wai me ya sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Namban su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kece ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a, shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min, yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan Sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Na kira ka ne domin ka shaida min dalilin farin cikin da kake yi.
Farin ciki kuma, ranke daɗe?
Eh, ai ba labari aka bani ba, ni na gani da idona, don haka yi min bayani. Kana magana kana shewa tamkar wanda ya yi nasara a filin daga? Tsawon rayuwata da kai, ban taɓa ganin ka a cikin wannan yanayin ba, don haka ina so in sani.
Ranke daɗe, kin yi saɓanin fahimta, ba fa farin ciki ba ne irin yadda kike tunani.
Ok, na gane. Kana murna ne ko? Ni na faɗi a jarrabawar soyayyarka? Kai kuma ka yi nasarar samun abin da kake muradi.
Ina mamaki idan kina irin wannan tunanin, amma yanzu zan fahimtar da ke. Zan kuma gaya miki dalili tun da kin matsa. A mafi yawancin lokuta, saboda rayuwar da nake ta kaɗaici, idan na ji damuwa ta min yawa, wannan dalilin yakan sa na kan zo nan gurin domin na nishaɗantar da kaina in baro cikin gida.
Ta yaya haka za ta faru, Hadimi? Kai ba mahaukaci ba, amma ka dinga nishaɗi kai kaɗai? Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole akwai wanda kake tattaunawa da shi haka ke wannan nishaɗin. Ni kawai kake rainawa hankali, Hadimi.
Ranke daɗe, da a ce kin so duk wannan ɓacin ran da nake ji a muryarki da bai faru ba. Ranke daɗe, sama da shekaru 5 na sha gaya miki cewa alaƙar soyayya tsakanina da ke ba za ta yiwu ba. Balantana har ɗayan mu ya shiga damuwa don ya rasa ɗan uwansa. Kuma ranki daɗe, kin san cewa dai a yanzu komai ya riga ya zo ƙarshe, tunda yanzu dai ƙarshen tuka-tiki tik.
Ta yaya komai ya zo ƙarshe? To idan har kai kana tunanin ka haƙura, ni ban haƙura ba. Kuma wannan aikin da kaina zan yi shi. Yau zan zayyana wa kowa alaƙar da ke tsakanina da kai, tunda na ga kamar abin zai iya yiwuwa.
Hadimi, Hadimi.
Amma fa ka sani, zan fara sanar da Asma'u. Ita ta fara sani kafin kowa na cikin gidan nan ya sani.
Hadimi, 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 Hadimi.
Alhaji, na ga kaman kana da Kana ta sauri za ka fita, kuma ina so mu tattauna muhimman magana.
Ita ma fitar da zan yi ai tana da muhimmanci.
To ai ban san lokacin da za ka dawo ba, kuma kar ka dawo lokacin a gajiye ka ce za ka yi bacci.
Kin ga in ba yau ai akwai gobe ko? Gobe ma ai rana ce.
Yardacce, amintacce, jajirtacce, ingantacce, hadimi, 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 hadimi.
Ranka ya daɗe, barka dai. Na san za ka yi mamakin yadda aka ni samu lambar wayarka. Hadimi ne. Ranka ya daɗe, ina so ka bani dama, ina so za mu yi wata magana da kai muhimmiya. Ina so a gaya min inda ake. In kuma kai ne za ka zo inda nake, to don magana tana da muhimmanci kuma tana buƙatar sirri. Ranka ya daɗe. A to babu damuwa, in har za ka iya zuwa ɗin, bari in sa maka location. Yawwa. Eh. Yawwa, to shikenan.
Sakina, har yanzu tambayar da nake yi miki ita ce, ta ya aka yi kika iya shiga gidana ba tare da fargaba ba?
Menene na fargaba? Ni da zan yi tozali da abin ƙaunata. Dan dai baka san yadda lamarin rashin lafiyarka ta soki zuciyata ba. Ji ne kamar numfashi na zai tsaya.
A'a, to ai abin tambaya na biyu shine, wane ne ya sanar da ke cewar bani da lafiya?
Ka cika ni da mamaki yau. Yanda ka sa ni a gaba kake ta zazzago min tambayoyi. Bayan kuma ni na san na yi abin da ya dace. Anya kuwa nan gaba ba za ka kai ni kotu gaban alkali ba?
Haba Sakina, ta ya za a yi na kai ki kotu? Kawai dai ina mamakin yanda hakan ta kasance, musamman yanda na ganki a cikin ɗakina kuma a irin wannan yanayin.
Kada wani abin da na yi ya sake baka mamaki a kanka, domin kuwa zan yi sama da abin da kake tunani. Sabida ina da jagora da yake tare da ni a ko da yaushe, wanda yake jagoranta na a dukkan abubuwan da ya shafi rayuwarka. Haba Alhajin Allah da Rasulu, menene abin damuwa don na gaya maka ina da jagora, bayan kai ma kana tare da shi a ko da yaushe?
Wane ne shi?
So ne. So ne Alhajin Allah da Rasulu. Ko da kuwa ba ma tare da kai, kuma kai ma ina zaton haka daga gare ka, ko ba haka ba?
Haka ne.
Ranka ya daɗe, ka san Hausawa na cewa wai shirin zaune ya fi na tsaye. Me zai hana mu ƙarasa mu zauna?
Ba zuwa ne domin ɓata lokaci mai tsawo a gurinka ina sauraron yawan maganganunka ba.
Ka tafi kai tsaye kan abin da ya saka kirawo ni nan.
To ranka ya daɗe, wata alfarma zan roƙa wurinka.
Ta yaya zan maka alfarma?
Zan so ka bani dama in kammala maganganuna kafin ka yanke min hukunci.
Hadimi, ina so ka sani, idan kana yaudarar mutane da daɗaɗɗen kalamanka, to ni ba za su yi tasiri a kai ba.
To ai ranka ya daɗe, ka riga ka yanke hukunci tun kafin saurare na. Da haka dukkan abin da zai fito daga bakina dama a matsayin ƙarya zai zo a gurinka. Ba za ka yarda da shi ba. Ka yardar wa zuciyarka cewa dukkanin abin da zai fito daga bakina ƙarya ce. To ta yaya za a cimma nasara?
To faɗi, ina sauraron ka.
Ranka ya daɗe, alfarmar da nake roƙa a gurinka shine dan Allah ka gaggauta auren Yallaɓiya Husna, tunda na ga alamun kai tunda kai ne ƙarami ba mamaki za ta fi son ka akan ɗan uwanka. Kuma kai ma na ga kana son ta. Kuma ita ɗin ka ga yarinya ce ba ta da wayewa da ƙwarewa kamar ka a rayuwa, tunda na ji an ce kai har ƙasashen waje kana zuwa.
Kai kuma waye a rayuwata?
Hadimi.
Da har zaka gaya mu abin da ya dace da ni.
Hadimi. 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 Hadimi.
Na fi ka wayewa a rayuwa, na fi ka gata da zaɓin abin da nake so kuma zan yi. To kai waye zaka bani shawarar me ya dace da rayuwata?
Hadimi. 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 Hadimi.
Abin da na sani kawai shine ina son Husna kuma zan aure ta.
Na ji daɗin jin wannan magana daga gare ka, domin ina matuƙar tausayin ta ne. A halin yanzu tana da buƙatar mai rarrashinta a duk lokacin da take cikin damuwa.
Kai ma yaudari, kana jin tausayinta amma ka yaudare ta?
Ranka ya daɗe, kana zargi ne ba tare da sanin haƙiƙanin al'amarin. Husna ita ce take son Hadimi, amma ni ban taɓa son ta ba. Saboda a duk lokacin da ta zo min da maganar soyayya ina tuna mata cewa ni bawa ne, ban dace da ita ba. Kuma ina gaya mata ba abu ne mai yiwuwa ba, amma ta ƙi haƙura har sai da abin ya zo ya ƙarfi a cikin zuciyarta.
Idan na san waɗannan maganganun za ka gaya min, ba abin da zai sa in ɓata lokaci na ina sauraron ka.
Hadimi.
Kuma daga yau zan toshe kunnuwana daga sauraron dukkanin maganar da ta shafi soyayyarka da Husna.
Hadimi. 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 Hadimi.
Domin ‘yar uwata ce, zan yi duk mai yiwuwa don kuɓutar da ita daga mugun abin da kai mata wanda yasa take son wanda bai dace ta so shi ba.
Ranka ya daɗe, kai iyakacin ƙoƙarinka gurin kuɓutar da soyayyarka domin gudun faruwar abin da kake jin tsoro. Saboda shi fa Hadimi bai zo duniya don asara ba. Idan ba haka ba, wasan soyayya da ƙaryar yanzu ne fa zai fara, ranka ya daɗe.
Yardajje, amintacce, jajirtacce, ingantacce, hadimi, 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 hadimi.
Ya kamata ka san rayuwata da kai ta sa na fara wani tunani, domin ko ina cikin barazana.
Barazana kamar yaya?
Ni mace ce mai jini a jiki, kuma yana kan ganiyar gudana a jikina. Don haka ina matuƙar buƙatar kulawar namiji a tare da ni. Inda son samu ne a kowace rana, kuma a duk lokacin da nake buƙata. Amma ina nan ni kaɗai tsawon lokaci. Kan da ka ajiye ni, ba na ganin ka sai jifi-jifi. Abin mamakin shi ne ka yi rashin lafiya. Na yi takakkiya don samun nutsuwa. Amma daga ƙarshe na kasance da amsa tambayoyin tuhumarka.
Idan na fahimce ki, kina ƙalubalantar yadda nake mu'amalantar ki. Kuma duk da yadda nake kula da walwalarki, na canja miki rayuwa daga talauci zuwa jin daɗi, na kuma daidaita matsayinki da nawa da na kuma iyalina.
Ban san maza da gori ba, amma ga shi yau attajiri kamar ka Ya buge da yi wa masoyiyarsa gori. Duk da kana ikirarin babu mai samar maka walwalar rayuwa sama da ni. Sabida kai na baro wanda yake so na kamar ya mutu. Iyalai da danginsa duka suna so na. Amma ni kuma kai nake so. Na bar rayuwar aure na zo ina zaman jiran sammani, sammanin ranar da za a haɗa sunana da naka a katin aure.
Wato kenan kin fara begen tsohon mijinki, shi yasa kike ƙalubalanta ta ko?
Alhajin Allah da Rasulu. Idan zan yi begensa, ai ba zan rabu da shi in biyo ka tsawon shekaru ba. Shekara guda ba tare da wani nawa ya san inda nake rayuwa da kai ba.
Sakina, ya kamata ki sake wannan tunanin domin kada ki gudun wuce sa'a.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Bari na kawo maka ruwa.
Yardajje, amintacce, jajirtacce, ingantacce, hadimi.
Assalamu alaikum.
Alaikum
Ga ruwa.
Hadimi, hadimi, hadimi.
Sai nake ta yin mamakin wannan canjin naki da gaggawa. Me yasa kike ta yi wa Hadimi wannan kirkin haka?
Saboda yanzu ba ni da kowa a tare da ni sai kai.
Hadimi!
Don haka dukkanin wasu halayena a kanka zan aiwatar da su, kirki ko akasin haka.
Hadimi!
Kai kaɗai ne wanda zai fitar da ni duhun da nake ciki in fito sarari.
Da ce shawara ta kika nema, da sai in ce da ke ki zauna a cikin wannan duhun da kike ciki ya fi miki alkhairi akan wannan hasken da yake nema. Domin ba irin hasken da kike tunani zai haska miki ba. Abin da zai haska miki ba shi da bambanci da wuta, ko ma in ce da ke wuta ce kai tsaye.
Ko a tarihi ban taɓa jin inda aka ce duhu ya fi haske alheri ba a ilmance.
Hadimi!
Don haka ina buƙatar ganin wannan hasken, ko da kuwa wutarsa za ta ƙona ni.
Hadimi!
Ina so ka gaya min wacce dama kake da ita a kaina da har kake iya daka min tsawa.
Sama wani ya zama goshin wahala ne, ka so a soka wannan ya kore yau da rana.
Hadimi, ka gaya min wace ce ni a wajenka.
Ba ni da amsar wannan tambayar taki.
Hadimi, wannan maganar fa ba ƙarama ba ce. Ka daina kallo na a matsayin mai rauni. Ban tawaye da komai ba, kai ma shaida ne. Ina da duk abin da ake buƙata a wurin mace.
Abu komai a hankali, ayi komai da nazari, hadimi sai ka yi haƙuri, wata ran za ka samu dama. Hadimi.
Amma na yanke shawarar zama tare da kai, mai rayuwa tare da kai. Banda haka ba abin da zai sa ko kwana ɗaya na yi a cikin gidanka.
Hadimi.
Gurin da nake kallon sa bai wuce wajen ajiyar kayan wanki na ba.
Yayi kyau, yayi kyau.
Hadimi, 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 hadimi.
Kin yi ƙoƙari da wannan barazana da kike min, ranki ya daɗe.
Sai dai kin burge ni da har kika iya daurewa a yau kika sanar da ni cewa ke ɗin ta Hadimi ce.
Lamarin ɗaukar fansa, ai tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta ta ƙosa.
Kuma na gani. Sai dai gashi kina matsayin mutum ne kirki, amma gashi Allah ya kaddara miki rayuwa a gurin da ake hukunta masu laifi. Kuma har yanzu haka duniya take kallon ki.
Wai kai wani irin mutum ne? Ka san gaskiya a kaina amma ka kasa bayyanawa? Shin hakan ba rashin adalci ba ne?
Ni ma kaina ina kallon kaina a matsayin mara adalci a wasu lokuta.
Hadimi, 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 Hadimi.
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ta zai sai faman ci kake yi.
Ai da mutum da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa mun wani abu na ɓacin rai ba, sai dai akwai wani sirri ƙwaya ɗaya ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ni guda ɗaya.
Kai! Shiga uku.
Alhaji, Alhaji, kai da ba girki ba me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Ya Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama, saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Zuri Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Zuri Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko?
Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni ma in jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Fatiha! Allah ya rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai kai.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wutar da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a rufe.
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu
Halo?
Yaya, Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida Yogurt, Rufaida Rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Dafa duka mai kyau zazzafa.